Wulaƙancin da ake wa 'yan arewa ba yau ya fara ba. Abin da ya faru da a Edo an daɗe ana yin sa. Tun kafuwar jamhuriya ta huɗu, ƙungiyar 'yan OPC suke ta kashe mana mutane a kudu maso yammacin Najeriya, wato a ƙasar Yarbawa. Sannan IPOB da waɗanda ake kira 'yan bindigar da ba a san su ba suka ci gaba da kashe mana mutane a kudu maso gabashin Najeriya, wato ƙasar Igbo kenan. To bayan haka kuma mun san wannan abin da ya faru a Edo ba shi ne farau ba, amma muna fatan ya zama karau. Wannan lokaci da muke cewa ya kamata mu fito mu yi magana da kakkausan murya a kan cewar ita fa Najeriya ƙasa ɗaya ce, kuma ba zai yiwu a ce mu 'yan arewa ba mu da 'yancin da za mu je kusan kudancin Najeriya mu ayyukanmu, mu nemi arziki, mu nemi ayyuka a cikin kwanciyar hankali ba, ba tare da an karkashe mu ba. Su kuma 'yan kudancin Najeriya za su zo arewa su zauna, har ma su zauna zama na dindindin ba tare da tsangwama ba, kuma suna yin arziki daga gare mu a kan ƙasarmu, amma ba mu taɓa tsangwama su ba. Kuma tun da ake wannan kashe-kashen, ko da yaushe muna kira ga mutane akan cewa su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. To amma yanzu an kai lokacin da cewar duk da muna roƙon al'umma da su yi haƙuri, ba zai yiwu abin ya ci gaba ba. Saboda haka muka ce daga yau, bayan wannan haƙurin da muke ba matasanmu da su yi, amma idan aka sake yi mana wannan kisan gilla a kudancin Najeriya, ba za mu sake ba wa kowa haƙuri ba. Kowa yana da ikon da zai ɗauki fansa ya kare kansa. Daga nan kuma, daga yanzu idan aka sake taɓa 'yan arewa, kamar yadda na ce, ba za mu sake yadda ba. Mun ga cewar gwamnan Edo ya je jihar Kano, har ya je ya yi gaisuwa a jihar Kano. Ya je garin da mafi yawan waɗanda aka kashe suke. Ya je ya yi gaisuwa kuma an tabbatar da cewar za a ba da diyya. To maganar ita ce, dole a fitar da wato binciken da ake yi, kada a yi mana shi a na ƙarya. Don mutanen da suka tafka wannan ta'asar, kowa ya gansu, kowa ya ga hotunansu a lokacin da suka fito suna wannan cin zarafin. To kada ya zama na cewar wannan binciken ya zama binciken da ake yi irin na kowane lokaci. A je shi kenan bayan kwana biyu, ko a ɗauki waɗanda ba masu suka yi ba, a bar waɗanda su suka yi, bayan kwana biyu shi kenan magana ta ƙare. Mu mun ɗauka a kanmu cewar